أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranar Asabar. Kamar yadda muka saba, insha Allahu ta'ala, duk lokacin da wani abu ya faru dangane da cakuɗawa mutane addinin su ko wani kuskure, mukan yi tambihi, mu yi ishara, in na gyara ne mu yi gyara, in na raddi ne a yi raddi. So yau insha Allahu ta'ala ina so ne zan yi gyara akan wani ƙarya da ɗaya daga cikin ɗalibai ya mun a Kano, wanda hakki ne a kai na dole ne in yi bayani akan wannan da ke ya shafi ilimi. In ba din ya makale da wani wato ainihin matsaya da ya samu na ilimi bai dogara da shi, gaskiya da ba dan kula shi ba, kawai zan rabu da shi ne. Saboda abin da na ɗauka shi ne kan tataburzan da take ta yawo da maganganu da ake yi, kowa yana faɗan abin da ya ga zai iya ne, ni kuma ina yin abin da na gani ma zan iya ne. So ba wani abu, duk mai magana ya je ya yi maganansa. Kowa yana da hurriya, nahnu fi asri hurriyati ta'bir. Muna zamani ne na kowa yana da daman freedom of speech, ka faɗi abin da kake ganin ya maka. To amma dai baka isa ka tilasta ni yin abin da kai kake ganin shi ya maka ba. Kamar yadda ni kuma ban isa in saka abin da ni nake ganin ya mun ba, sai dai kawai idan abin ya dace da hukunci na Allah kuma ya dace da abin da manzo Allah ya faɗa, to sai mu zauna a kansa. Amma ni ban isa in sauya ka akan ra'ayinka ba, in dai har ba abu ne na gaskiya da shari'a ta ɗaura mu akan dole mu bi ba, kamar yadda kai ma ka ga baka isa ka sauya ni ba. Abin da na ɗauka wanda nake ganin zai iya zama hanya na mafita wa al'ummar musulmi, kuma yana da manufa akan da'awata, kaga baka isa ka zo ka sauya min manufan a rana ɗaya wanda kai kake ganin abin da kake ganin za a yi shine abin da zan yi ba. Wannan da aka yi ta ɓata wa kanka lokaci ne. In kana da hawan jini kuma zai tashi daga hawan jini ya koma hawan ɗiwa in ka bi nawa. Har ma zai ɗan fi maka sauƙi ka daidaita kanka, ka san ina yake maka ciwo, ka kama abin da zai zame ma mafita a rayuwarka, zai fi maka. Da za mu haɗu ne mu yi aiki wa addinin da zai fi sauƙi, ba ƙoƙarin wane ya ɗago kaza ni kuma zan yi iya bakin ƙoƙari na sai na ci ƙafansa na watsar da shi ba. To wannan ba inda zai kai ka, za ka yi ta ɓata wa kanka lokaci ne kawai. Allah ya datar da mu. Akwai ƙarya da ɗaya daga cikin ɗalibai a Kano ya mun, kuma ya jingina abin zuwa gare ni da sunan cewa wannan maganar da ne wai jahilci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da Allah, dukkanin wani abin da zaka ga na faɗe shi, in dai zan faɗa akan mamba'i ne na ilimi, wallahi idan ban karanta ban san inda wajen abin yake ba, wallahi ba na faɗa. Da abin da kaga na faɗa, to na karanta ne. Wannan kuma tarbiyya ne wanda da malamai na suka mun shi. Duk gwagwarmayan da za a yi, duk abin da za a faɗa, ce in tabbatar da abin da zan faɗa in na ilimi ne, na san inda wajen yake. So ya fito ya ce na yi magana a zuwa na Ghana akan cewa na ce har kafurai ma suna iya samun karama. Wannan maganan da ka faɗa, ka ce wannan maganan ta jahilci ne, saboda wannan maganan ma kake ganin bai ma cancanta wai a saurare ni ba. To ai ba kai da ka sa a saurare ni ba, kuma ba kai da ka hana a saurare ni ba. Kuma yana da kyau ka sani, ni fa ba na fito filin da'awa ba ne dan wani ya saurare ni ko yayi abin nan ba. Na fito ne in sauke nauyi, sauke nauyin jarabawan da Allah ya mun na je na yi karatu, na dawo, Allah ya sa na san abin da na sani. Sauke nauyi wallahi ya kawo wannan sahar. Amma ba ni da wata manufa irin manufar da kai kake da ita. Ya za ka yi ka samu motan hawa, ya za a yi a ɗauki nauyin kan ka shiga jinya, ya za a yi a gina ma masallaci, ya za a yi ya zamo cefanen gidanka wani ne ya ɗauke maka, kamar yadda wasu malaman ku suke a garin da kake. Akwai wanda ana zargin sa da sama da shekara 20 ma bai san yadda cefanen gidansa yake ba, wasu ne suke ɗaukan nauyinsa. Kai ma kuma aka rasa naka rayuwa. To ni ba haka nake ba. Dan ina da sana'an yi, ina da gida nawa na kaina, ina da sana'ata, ina da komi nawa yawa, kuma na san ina na dosa. To amma abin da ya bani mamaki shine ƙarya. Kuma ƙaryan nan ka samu dama ne saboda gani da kai ina kakkau da kai akan ka, ba don komi ba. Wallahi ina kau da kai akan ka ne saboda wani abu guda. Abin da nake tunawa shine ka yi hidima wa sunna daidai gwargwado. Kafin a san idanunmu ma a sahar, alhamdulillah, ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen koyar da ɗalibai da faɗa da bid'a da faɗa da shirka da faɗa da wato ainihin 'yan bid'a. Wallahi wannan mizar ta sa nake mutunta ka. Ka yi gwagwarmaya matuƙa sosai, tun daga program da kake gabatarwa Isha FM, program da kake gabatarwa Dabo TV, program da kake gabatarwa a shafinka. Na rantse maka da Allah, iya wannan abun shine idan na tuna irin gwagwarmaya da kai da irin matasan da ka tsamo daga cikin bid'a sanadinka wasu suka fahimci sunna, na rantse maka da Allah wannan abun kawai yasa nake rabuwa da kai. Amma ba bani da abun faɗa akan ka ba ne. Akwai abubuwan da kai ka san kai ka mun, akwai abubuwan da ya faru tsakanin ni da kai akan wani bawan Allah ɗan Kamaru, ka sani. Amma duka wani abubuwan na rufe su, na watsar da su, ba don komi ba saboda a zauna lafiya. Ina tuna alherinka. Alherin nan ba wani kai ba, ka yi wa al'ummar musulmi ne. Sanadinka ɗalibai da yawa sun fahimci sunna. Sanadin usulubi da ka ɗauro a kansa ya sa akwai wasu 'yan bid'a da suka fahimci sunna sosai. To wannan dalilin ya saka gaskiya nake ɗage gama kafa akan wani abu, amma ba wai ba dan bani da abun faɗa akan ka ba ne, saboda a koda yaushe mukan tuna da irin abubuwa wanda mutum ta iya yiwa al'umma sun amfana da shi, kai iya bakin ƙoƙarin ka masa adalci akan wasu al'amura. Amma hakan ba zai hana idan mutum ya barna ka fito da barnarsa ka gwada cewa wannan barna ba ne. Allah ya sa mu wanye lafiya. Tsokacin da nake so zan yi, na yi magana akan cewa kafiri ana iya samun kafiri Allah ya jarabce shi da karama. Allah yakan jarabci kafiri da karama ne ba wai dan ya gwada wa mutane wannan karaman ya zamo abun koyi ba. A'a, Allah kan jarabci kafiri da karama dan hakan ya zamo istidraji. Istidraji ne lahu dan yayi imani. Wannan maganan ba magana na bace. Magana ne na babban malami daga cikin magabata wanda ake kiran shi da suna Sunullahi al-Halabi. Sunullahi al-Halabi shi ya faɗi wannan magana. Na san da kai da ɗalibanka hala ba mamaki ba ku san wane ne Sunullahi al-Halabi ba. Al-Hanafi Al-Maliki Al-Makki. Wannan malami da ake kiransa da suna Sunullahi al-Halabi shi ya faɗi maganan da kake zargi na akan ta, ba ni na faɗa ba. Maganan da kake ce na je ni zuwa na Ghana, tunda ni abin da ya kai ni Ghana na je ne ziyara da kuma harka na kasuwanci, na kuma na yi kasuwanci. Ni ba na je maula ba ne irin yadda kake zuwa. Kuma sai kafin in bar cikin Ghana sai da na kalubalanci duk wanda yake gashi ya ɗauke nauyi na zuwa Ghana ko kuma kuɗin mota ko na zuwa ko na dawowa, idan ya rufa min asiri Allah ya tona masa asirinsa. Sai da na faɗi wannan magana. Yawa. Saboda haka ni zuwa na Ghana ba irin zuwan da kai ba ne. Ko da na tashi shiga Ghana, na shiga Ghana da kayan sana'a a hannuna, kuma na sai da su. Yawa. Kuma sannan na yi da'awar. Ni ba irin tafiyan da kuke nake yi ba. Yawa. Ba irin tafiyan da nake wanda sai kun zo ku shiga gari sannan ku kallafa wa masu kuɗin gari akan sai sun ɗauki nauyin ku ba, kuɗin motar ku da sauransu ba. Ba irin tafiya na ba ne wannan. Duk inda zan je da guzuri na nake tafiya, in ba ni da guzurin ma bana tafiya. To na je ƙasar Ghana, na yi wannan maganan, ka zo ka juya ta. To bari ka ji maganan daga inda ta fito. Magana ne ba magana na ba ne, cewa kafiri Allah na iya masa istidraji da karama domin me? Domin hakan ya zamo jaraba a wajensa, ya karɓa, ta iya yiwa ya zama mai imani. Sunullahi al-Halabi. Wane ne Sunullahi al-Halabi? Magabaci ne na ƙwarai sosai, ƙwarai da gaske. Barin karanta tarihinsa, dan na san tun da ka faɗi wannan maganan ya gwada baka san shi ba. Dan da ka karanta littafinsa, wannan maganan jahilcin da har kake cewa ni ne na yi jahilci, da baka yi shi ba. Dan kai ne bakin jahili akan maganan da ka faɗa, ƙwarai da gaske. To waye Sunullahi al-Halabi? Sunullahi al-Halabi malami ne da ake kiransa da suna huwal imamul allama Sunullahi bin Sunullahi al-Halabi al-Makki al-Hanafi, Hanafiyul mazhab ne, wanda aka haife shi shekara ta 100 da wato ainihin wanda aka haife shi shekara ta 1120, ya rasu shekara ta 1700 da wato ainihin 8. Kana faqihan hanafiyan, ya kasance malamin fikihu ne, kuma yana bin wato ainihin mazhaba ta Hanafiya, wa muhaddithan, kuma malamin hadisi ne, wa wa'izan, mutum ne mai wa'azi, Wa adiban, kuma adibi ne. Asha fi Makkatal Mukarrama, ya rayu ne a garin Makka, wanda malamai da yawa sun ba shi shaida da ilimi. Allah madaukakin sarki ya tara masa ilimin gaske. Zaka dinga ganin wato ainihin malamai da yawa suna istishhadi da maganganunsa, wanda har ana cewa dafa an aqidati tauhid al-khalis, ya ba da kariya wa aqida na ƙwarai, wa harabal biɗa, ya yaki biɗa. Min abrazi mu'allafatihi, yana daga cikin mafi kyawun ta'alifin da yayi shine mene? Littafin da ya buga mai suna Saifullahi ala man kadhaba ala awliya illah. Dan na san da ka karanta wannan littafin ba za ka fito ka faɗi maganar da ka faɗa ba. Cewa yake yi, wato ainihin ya buga littafi mai taken Saifullah ala man kadhaba ala awliya illah, zararriyan takwabi akan wanda suka yi ƙaryawa wato ainihin waliyan Allah. Wannan littafi da ya buga ta, ya buga littafin ne raddi wa wato ainihin wani risala da Abdullahi Gani, wato Abdul Gani Annabilisi ya rubuta, wanda yake kiranta da suna Kashfun Nur an Ashabil Qubur. Lokacin da Abdul Gani Annabilisi ya rubuta wannan littafi mai taken Kashfun Nur an Ashabil Qubur, to sai Sun'ullah Al-Halabi ya masa raddi da wannan littafin, ya kira ta da suna Saifullah ala man kadhaba ala awliya illah. To a cikin wannan littafi ne ke ishara, kamar yadda idan ka duba wato ainihin rubutu da aka yi akan alfarqu bainal mu'jiza wal karama. To a cikin abubuwan da suka kawo a cikin wannan, in ka duba ko yanzu kana nan ka buga akan wayanka alfarqu bainal karamati wal mu'jiza, ka shiga wato ainihin dorar.net. A cikin abin da suka buga, suka rubuta, sun rubuta maganan, sun kawo wannan bayani na Sun'ullah Al-Halabi a al-faslu salis, fasali na uku, da yake cewa fi karamatil awliya'i, akan karaman waliyai. Sai ce wa humul muttaquna minal mu'minina, sune masu jin tsoron Allah daga cikin mu'minai, al'arifuna billah, wanda suka san Allah, bi sifatihi wa bi sifati, da sifofinsa, al-muqbiluna ala ta'at, wanda suke tafiya akan biyayya wa Allah, al-mu'riduna ala ladhat, wanda suke kauda kai akan jin daɗi. Fa haula'i qad yaqa'u lahum karamatun yukrimuhumullahu biha. Wa'annan wato ainihin karama yakan faru da su wanda Allah madaukakin sarki ke karama su da shi, ta'ayidan litaqwahum, domin Allah ya ƙarfafa jin tsoron Allah su, li hikmatin, saboda wata hikima boyayya. Minha, daga ciki akwai hujjatan liddini aw li hajatil muslimin, ko dai wannan karaman ya zama hujja ga muminai, ko ya zama buƙatuwar karaman zuwa ga musulmai, sai Allah madaukakin sarki wato ainihin ya tabbatar musu da wannan. Saboda haka sai malam ya ce wa ma hasala lahum hazal ikram, wato ainihin wannan karaman bai samu gare su ba illa bi barakatil ittiba, sai dai wato ainihin albarkan bibiya na khairil anami, bibiyan sunnan annabi da suke yi, alaihi min Allahi afdalus salati wassalam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa hiya amrun, saboda kai ta wannan karama din wani al'amari ne khariqul lil adati, wanda ta saba wa al'ada, kal mu'jiza, kamar yadda mu'jiza yake. Gaira annaha la taqtarinu bi da'awa wala bi tahaddin, sai dai ita ba ta da alaka da da'awa ko kuma da tahaddi. Abin nufi, ba yiwuwa mutum ya iya yin tahaddi da mutum da wata karama, ya ce wannan karamarsa ce, lokacin da ya buƙace ta dai kira ta ta zo. Ita karama ba wannan, sai dai da mutum na haɗawa da tsafi. Wala fiha qasadun, kuma yakan zo ba da nufi ba, bi haisu kullama arada jarat, ta hanyar da zai ce wa duk lokacin da yake so zai ganta ba. Karama tana iya zuwa ko a lokacin da bai bukatanta. Dan Allah na yin haka ne domin kawai kyauta ma mene wa wato ainihin mutanen kirki. Kuma sannan ita karama, bambanci da mujiza shine karama mutum yana ƙara imani ne kuma yana raguwa. Shi kuma mujiza, Allah maɗaukakin sarki kan bar mutum da abinsa domin ya gwada wa mene wa mutane ayoyi tare da Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda za mu karanta wannan kenan. Sai ce saboda ayoyi da yawa suna nufi akan haka, innamal ayatu indallah Wa laysa li makhluqin, wayannan karamomin a wajen Allah suke. Saboda haka bai yiwa dan adam ya ce yana da controlling a hannunsa na karama, bai yiwa, sai dai idan na haɗawa da tsafi. Sai ya ce wa laysa li makhluqin fiha tasarrufun, ba wani bawa da yake da ikon tasarrufi a cikin wannan. Bima arada, cikin a lokaci ya ce zai kira karaman lokacin da yake so, wa mata arada, kuma a lokacin da ya nufi da kuma lokacin da yake so. Wa Allah takuna musadiratan lishari'atil garra, kuma ya ce wai wannan za ta dace da shari'a wacce take mai haske. To sai ya je, sai da ya gama wannan bayanin sai ya ce wa bisifatil madhkurati, da wayannan siffofi da muka ambata, tamayyazat anil mu'jiza, shine fa karama ake bambance ta da mu'jiza. Saboda haka to ga bayanin da Sun'ullah yayi, wanda kake zargi da jahilci, kai ne cikakken jahili wanda baya karatu. Ka je ka duba littafin sa na Saifullah ka gani. Sai ya ce wa bisifatil madhkurati, saboda haka wannan siffa da muka ambata, tamayyazat, saboda haka ne ta wato ainihin bambantu, ita karama ta bambantu anil mu'jiza da mu'jiza, wa anil listidraji, da kuma sakin talala. Allah madaukakin sarki yakan yi sakin talala sai ya jarabci mutum wanda yake ba musulmi ba, kaga wani abu na nau'in karama amma istidraji ne, sakin talala ne Allah ya masa. Kama ya ƙauli ba'adi zalama, kamar yadda yake faruwa ga wasu azzalumai, wal fusaki, da fasikai. Kana iya samun fasiki ne sai kaga wani nau'i na karama a jikinsa, amma a matsayin me? A matsayin istidraji. Wal juhali, kana iya samun mutum jahili ne ma sai kaga wani nau'i na karama a jikinsa, amma menene? Amma kuma jahili ne. Wannan Allah masa ne matsayin istidraji. Sai malam ya ce bal wal kafarati ahyanan, a wasu lokuta kana iya samun kafurai ma. Kaji magana na kenan ta inda ya fito. Kana iya samun kafurai ma, Allah na iya jarabtan su da istidraji, sai ya wakilta musu wata karama a matsayin istidraji, ko dai Allah ya haska musu su zama masu imani sanadin wannan, ko kuma Allah madaukakin sarki ya musu haka a matsayin istidraji, sakin talala mai kamar sake daga nesa. Shi wannan ba tsafi ba ne. Abinda dai makara maka bayani a nan haka, sai ya kawo bayani a ƙasa, sai ya ce wannan istidrajan lahum, Allah na musu wannan ne a matsayin sakin talala, wa ziyadatan, kuma su samu ƙari fi gayyihim, a cikin batansu. Sai ce wa an ma taf'aluhu shayatin, ya ce amma abin da shedanu suke aikatawa ma'a arbabin riyabati, tare da malamai masu bugun ƙasa, bijirril asma, faminhum man yahmilu fil hawa. Yace amma shi wannan da aka samu wannan tsafi ne. Saboda haka zaka samu wani zai zo ya ƙaryan karama, sai kaga shedanu suna ɗaukan sa akan iska. Wa minhum man yu'ta bil amwalil masruqa, daga cikin wayannan masu ƙaryan karama akwai wanda zaka ga ana zuwa masa da dukiya na sata, je sai shedanu su je su sato kuɗi sai su kawo masa. Wa minhum mai wato ay yadullu ala sariqati, daga cikin su akwai wanda yake nuni akan sata, an maka sata zai iya gwada maka inda abin ka yake. Wato ainihin liyahtala an akhdhi amwalin nas bil wiyaya, domin ya san yadda zai karɓi dukiyan mutane da sunan me? Da sunan wannan abun ƙaryan waliyataka ne. Wannan shine bayanin da Sun'ullah yayi. To kace jahilci ne, yanzu da kai da Sun'ullah Alhalabi wane ne jahili? Ka san dai baka kai shi ba ilimi, abu na farko kenan. Kai ya tabbata kai ne bakin jahili kenan wanda bai san me yake yi ba, saboda duk abin da Sun'ullahi ya faɗa akwai dalili akai. Yanzu wannan maganan da yayi da yake cewa kama ya qali ba'di zalama, kamar yadda hakan yake faruwa ga wasu azzalumai sosai. Ana iya samun mutum ya zama azzalumi ne kuma sannan na da karama. In kana neman misali aka ɗauki Shehu Inyasi. Misali, ɗauki littafin Hayatu Gausi Zaman, Shehu Inyasi ya zalunci wani kuma da ƙaryan karama. Wannan gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Haka ana iya samun jahili da ƙaryan karama. Sai ce to Allah na iya jarabtan kafiri a matsayin istidraji. Allah na iya jarabtan kafiri a matsayin istidraji. Wannan kenan. So saboda haka kaga a cikin wannan littafi na Hayatu Gausi Zaman, in ka ɗauka zaka ga inda Shehu Inyasi da zalunci ya tabbatar da karamarsa. Ka tawo cikin wannan littafi a shafi na 30, gashi nan a shafi na 30, a Sun faɗa suke cewa wa minha ma sami'na min ash-shaykh Isa, wato ainihin Anko, allazi sakana Kaula. Yana daga cikin abin da muka ji shine labarin da Isa Anko ya faɗa, wanda ya zauna a Kaulaha 20 sana, shekara 20. Ya khudumu sheikh, yana hidima wa Shehu Inyasi. Kala ya ce ja'a sharifun min ash-shurafa'i, wani sharifi daga cikin sharifai wata rana ya zo li yazura sheikh, dan ya kawo ziyara wa shehi. Wasala, lamma wasala ila ɗari sheikh, lokacin da ya isa zuwa gidan Shehu Inyasi, wajada al-bawwab, sai ya samu mai gadi, waqifan, yana tsaye a ƙofa. Wasalahu an sheikh, ya tambaye shi dangane da Shehu Inyasi. Wa qala al-bawwab, sai mai gadin ne ya ce masa la sabila laka ilaihi, ba za ka samu ganin sa ba. Qala sharifu, sai wannan sharifi sai ya ce ji'tu li ziyaratihi, na zo ne dan in ziyarci Shehu Inyasi, wa ana uridu an arahu, ina so in gan shi yanzu, al'ana, yanzu nan. Faqala, sai wannan mai gadi sai ce masa la, ash-shehu na'imun, bace ba zai yiwu ba saboda shehu yana bacci. Wa qala sharifu, sai sharifi ne ce la mahalata an arahu, babu mafita, ni fa ina so in gan shi. Faqala al-bawwabu, sai wannan mai gadi ya ce masa la, ba za ka gan shi ba. Fatanaza'a, sai suka kama jayayya, hatta waqa bainahuma al-khusuma, har sai da khusuma ya faru a tsakaninsu. Wa rafa al-bawwabu yadahu, saboda haka sai mai gadin ne ya ɗaga hannu, wa daraba sharifa, ya mari wannan sharifi jikan annabi wai. Wa idan sami ash-shaykhu min al-baiti, ana haka sai Shehu Inyasi ya ji yana cikin ɗaki, sai ya ji hayaniya, ya ji khusumatihim, hayaniyansu. Wa qama ajilan, ya tashi da sauri, wa ata ilaihi ma, ya zo zuwa wajen su, wajadal bawwab, sai ya samu mai gadin nan, yadribu sharifa, yana ta dukan wannan sharifi, wajikan annabi ne sharifin. Wasaha sheikh, Shehu Inyasi sai yayi ihu, sai hatan azimatan, ihu mai ƙarfi, ha'ilatan, wanda ta girgiza kowa. Wa qala, ya ce lima tadrib daman nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yaya zaka je ka daki jinin annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa ashara ilaihi bi asahu, shikenan Shehu Inyasi ya ɗaga hannunsa da karamansa na zalunci, ma asaihatihi, tare da ihu almufzi'a wacce ta razana kowa. Wa gabar rajul, kawai sai gashi yana ɗaga shi da gwada shi da sandan nan yayi ihu, shikenan mai gadin nan ya bata, ya'ani albawab, shikenan mai gadi ya ɓace. Wa ma ra'ahu ahadun, ba wanda ya sake ganin wannan wane, ba wanda ya sake ganin wannan mai gadi. Wahalun majara, haka abin ya faru. To kaga yanzu shehu a nan, wallahi summa tallahi, Shehu Inyasi jinin wannan mai gadi na wayansa, saboda mai gadin nan dukan jikan annabi yadda suka faɗa, amma yaya aka yi ya ɓatar da rayuwar mai gadin nan? Wannan karama ce ta zalunci, kamar yadda wato ainihin Sunullahi Alhalabi ya faɗa. Kenan ashe akwai karama ta zalunci yadda ya faɗa. Amma na faɗa akwai karama ta zalunci, akwai karama ta jahilci, akwai karama mai ce kai har na kafurci akwai. Ka fito ka ce jahilci ne, to da ni da kai waye jahili? Da ni da kai waye jahili? Alkanawi, ka fito ka faɗa, da ni da kai wane ne jahili? Da ni da kai wane ne jahili? Kuma ka fito ka tambaye ni karama kala nawa ne? Karama da malamai suka yi bayani akai, ka je ka duba tafsirin walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin man khalaqna tabdila. Malamai mai suka yi magana akai? Karama kala nawa ne? Akwai karama imaniya, akwai karama insaniya. Karama imaniya tana karuwa a lokacin da mene? A lokacin da mutum ya zamana shi dan adam ne, bayan haka kuma ya zama yana da imani, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara masa wannan karama. Akwai karama insaniya wanda kafiri ma na da ita, duk sunan su karama, sunan su karama. Saboda haka kana iya samun mutum kafiri ne, baya tsafi, amma yana amfani da wasu al'amura khariqul lil ada, kamar yadda wato ainihin Sunullahi Alhalabi ya faɗa. Kama ka ce jahilci ne wannan, to waye jahili kenan yanzu? Kai da baka da madogara da littafi, ko kuma ni da nake da ni da na san akwai inda na karanta wannan abu? Ni da kai waye jahili? Ni da kai waye jahili? Wannan maganan da kai jahilci ne tsantsagwaryanta yawa. Saboda haka yadda kuka ga na karanta wannan karama ce ta Shehu Inyasi, amma na zalunci. Sun ce karama ce da ya ɗaga sanda ya batar da mai gadi. To kaga jinin mai gadi yana hannun wa?
Yana wuyan wa? Yana wuyan Shehu Inyasi. Yana can yana bayani yanzu: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah madaukakin sarki ya magana ya ce: walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab, min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin. Wannan mutumin ba kashe rai ba, amma Shehu Inyasi ya batar da shi, ya nuna shi da sanda, ya bata, ya batar da rayuwarsa. Wannan karama ce ta zalunci wacce Shehu Inyasi ya gwada ta. Kaga Sunullahi Alhalabi, wallahi tallahi abin da ya faɗa gaskiya ne. Yanzu da ni da kai sai ka fito ka faɗa wa duniya waye jahili, waye magana ta jahilci wanda babu bincike a ciki. Malam, duk abin da nake, bari ka ga na san me nake yi. Malam, duk abin da nake yin sa idan ba ilimi ba ne, ba zan fito in faɗa ba. Yawa, saboda haka wannan ƙalubale ne a gare ka. Yawa, saboda haka wannan magana na cewa Allah na iya jarabtan jahili da karama domin istidraji, akwai ta, malaman ilimi sun san wannan. Allah na iya jarabtan fasiki da karama, malaman ilimi sun san wannan. Allah na iya jarabtan azzalumi da karama istidrajan lahu, malaman ilimi sun san wannan. Amma jahili da ya daura mene rawanin ilimi da malanta ba zai san wannan ba. Sannan Allah na iya jarabtan kafiri da karama khariqul lil ada istidrajan lahu, wallahi malamai sun san wannan. Amma kai da yake jahili ne, baka bincike, baka karatu, baka karatu, ba za ka sani ba, baka bincike, baka research, baka researching. Yawa, shine ko kalman jahilci da kake daurawa mutane, ina kallon ka ne kawai, na rantse da Allah. Yawa, amma ya kamata ka sani, wallahi idan zaman jami'a ne baka riga ni ba. Na samu kaina jami'a tun takawa na farko jami'a tun 2008. Yawa, yanzu gama masters na shekara 10, 2016. Yanzu muna nawa? Muna 2026. Yawa, kuma kar ka manta cikin ɗaliban da ka je ka fara karatu a Ilori baka gama baka gudu, dan baka da certificate din, baka gama baka gudu. A cikin ɗaliban akwai yaron da kuka zauna ajin ku ɗaya da shi, ɗalibina ne tun haɗa baki. Yawa, tun haɗa baki ɗalibina ne, tare kuka yi karatu da shi ajin ku ɗaya. Yawa, ya kamata ka san wannan. Sadaka, na rantse da Allah baka riga ni taka jami'a ba, baka riga ni sanin baki ba. Hasali ma akwai diseases ɗin da ke damunka. Yawa, shi yasa ita sharrin Zion a da, sharrin hidiman shaye-shaye a da, ko da mutum ya zo ya tuba, to wannan wiwin takan taɓa anabas na kwakwalen mutum wani lokaci. Sai ka zo ka same shi wata nan zai maka aikin wiwi, in ba Allah ne kare ba. Kazalika diseases ɗin bid'a da ka yaɓo ta na maula, ita ka zo ka mayar mana da ita cikin sunna, ka gadar kake so ka gadar wa matasan sunna masu tasowa. Yawa, saboda ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Yawa, ni ban ce ina da matsala da kowa ba, bana gaba da kowa a cikin ku, kuma kai ma ka sani. Kuma ban ki wallahi tallahi duk abin da na yi na kuskure ka fito ka zo ka mene ka yi bayani a kai ba, jama'a su karu, ni ma in abin ya kai ni ya kai min in karu, in bani da ilimi akai in karu, shikenan. Amma dai abin da yake na ilimi ka fito ka jahiltar da shi da magabatan da suka gabace ka, wannan kuma baka isa ba. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Wannan ƙaryar ka ta sha, ƙaryar ka ta sha ƙarya. Wannan kenan. Saboda haka wannan magana da kake yi magana ce ta jahilci. Yawa, baka da madogara. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka sai ka je ka nemo ka zo ka yi bayani akan cewa ta ya aka yi magananka ya fi na Sunullahi Alhalabi akan dalilan da ya kafa da shi. Malamai magabata suke kafa dalilai da maganganun sa. Kai kuma wane ne kai a cikin ilimi? Waye kai? Kai waye kai? Kai magananka ya kai a istidlali da shi? Ko kai ma ka kai rutubatul ijtihad ne da kake tasnifi a Najeriya, ka fito ka kunna kai mara ka ce wane jahili ne, wane ne malami? Kai waye kai? Me matakin karatunka? Ko jami'an baka gama baka gudu. Jami'ar baka gama ba, mararta bil jami'a, amma kake zuwa kake jahiltar da mutane. Yawa, shur da cur ina kallon ku malam. Saboda kan da yi maganan ilimi a tsaya yi maganan ilimi kawai, amma maganan jahilci kake nema, to kuma wannan jahiliya period kowa ya iya shi, dan sayan riga ne, kowa kawai yana da daman ya ɗauka ya saka, shikenan. Allah ya sawake. Abu na gaba, yan tashihat, yan gyara. Tunda an buɗe ƙofofin gyararraki, ai ni ƙaramin ɗalibi ne, akwai buƙatan Shugaban ƙungiya a samu dama a masa wa'annan gyararraki, za su taimaka sosai, tunda kaga shi capacitated shugaba ne. Capacitated shugaba ne, zai ba da abu mai kyau sosai. Ina ɗaliban ilimi na ƙungiya? Ɗaliban ilimi na ƙungiya, da Allah ku ɗan duba mana wa'annan abubuwan, wayannan 'yan gyararrakin. Ina so da Allah duniya ta ji. Huɗuba ne da duniya take ɗauka. Shugaban ƙungiya, ku ɗan saurara ku ji.
التوحيد أول الدين وآخره وظاهره وباطنه. التوحيد أول واجب وآخر واجب وأعظم واجب. التوحيد يا أهل التوحيد، به تنطلق جميع الدعوات، وبه يحصل الولاء والبراء.
To, da Allah ina son wannan, ku saurara ku ji da kyau. Wa bihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashabu tasihat na ƙungiya, wa bihi yahshudu, to yahshudu ne ko yahsulul wara alwala wal bara? Da Allah dan duba mana. Ashabu tasihat na ƙungiya, kamata yayi shugaba ya kamata a fara yi wa gyara, ba yaro na ƙasa ba. Dama shi ɗalibi ne wannan, in ka masa gyara ma baka da wani ci gaba. Amma shugaban da ya zamo alamiyan, shugaba da ya zamo mene, chief imam world, imam na world, imam world, abin nan, imam na nation, Imam alamiyan, Imam alamiyan shi ya kamata a yi wa gyara wanda al'amuran za su yi nisa sosai. Amma mu ƙananan ɗalibai ne dama. A samu tasihat, Allah duba mana wannan, bihi ya hashudu alwala'u wal bara.
بالتوحيد يؤسم المال ويؤسم الدم.
To, wannan ma dai ba mu san yaya ba. Bari mu sake dawowa da baya.
ونستغفره ونتوب إليه.
Na'am.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المستمعون الكرام،
Ashabu tasihat, ayyuhal mustafi'un al-kiram. Ka koma ka je ka saurara da kyau.
التوحيد أول الدين وآخره وظاهره وباطنه. التوحيد أول واجب وآخر واجب وأعظم واجب. التوحيد يا أهل التوحيد، به تنطلق جميع الدعوات، وبه يحصل الولاء والبراء.
Na mu je gaba. Na'am.
بالتوحيد يقسم المال ويقسم الدم. إن التوحيد هو أن تجعل دينك كله خالصا لله، خالصا لله عز وجل. لقد كانت عناية القرآن بتوحيد الله عظيمة، فهو القضية الكبرى وهو القضية الأسمى. فالقرآن كله حديث عن التوحيد وبيان التوحيد وحقيقة التوحيد. التعلق بالتوحيد والدعوة إليه. إن النجاة معلقة في الدارين بالتوحيد. عباد الله، إن في تقلب الدهر عجائب، وفي تصرف الدهر غرائب، وفي تغيير الأحوال مواعظ. تتولى العقابات وتنزل البلايات.
Nan wajen tatawanna, tatawala, tatawanna. Abinda nake so ku fahimta shine, wato akwai wasu abubuwa, akwai abin da yasa naga cewa ya kamata mu haska wayannan abubuwan, ashabul tasihat su je su bi, domin gyara wa shugaba zai taimaka matuƙa sosai. In aka yi gyara wa ɗalibai, a yi gyara wa malamai, an yi gyara wa ƙananun limamai, to a yi gyara wa manyan limamai. Wannan zai taimaka matuƙa sosai. Ka je ka saurara ka ji. Na taɓa isar musu da wani saƙo. Na rantse da Allah, ba wani karatu, ba wani karatu, ba ma son buɗe wata ƙofa ce wacce kar ta zamo matsala a gidan sunna. Amma ba wani karatu da daka ɗauka, ba wani karatu da daka ɗauka na jagoran ƙungiya wanda babu irin wa'annan abubuwan a ciki. Kenan ashe cikin biyu dole ku yarda da ɗaya. Idan jahilci yake haifar da wannan, wa ke jagorantan ku? In jahilci yake haifar da wannan, wa ke jagorantan ku? Tambaya ne da ku da ku ba da amsa wa kanku, ‘yan ƙungiya da ƙungiyanci. Idan rashin ilimi ke haifar da wannan, to wa ke jagorantan ku, tunda irin wa'annan sakatatin na faɗawa ciki? Idan kuma wato ainihin abu ne wanda yake khata ne wanda babu wanda yake iya wofantuwa da shi, to yaya aka yi sai ɗan ƙungiya ne idan yayi ake bashi uzuri, amma wanda ba ɗan ƙungiya ba kuma idan yayi ba a bashi uzuri? Tilka idan qismatun diza. Wannan shine, wannan rabo ne na zalunci. Saboda haka wannan ƙofar na taɓa gaya muku a baya, idan ƙofan haka kuke so za a buɗe, muna da fa'ajiyayyu a cikin karatuttuka guda 22 zuwa 23. Akwai kurakurai na jagoran ƙungiyanku guda 447. 447 a cikin tsakanin tafsiri da wasu bayanai wanda aka yi su. So saboda haka kowa ya je ya amfanar da al'umma da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar masa da zai iya yi. Ka je ka yi aiki wa al'umma kan abin da za ka iya. Amma idan har bin diddigi ne da ƙwaƙwafi kuke da buƙata, to za a yi. In kuma aka ce za a yi, kar wani daga baya ya zo yana ganin laifinmu, saboda kai ma lokacin da kake yi mu ba mu ga laifinka ba. Amma abin da muke so mu gaya maka shine lalle wannan abun akwai a jikin wa, a jikin shugabanka na ƙungiya. Idan shugabanka na ƙungiya bai waufantu daga wannan ba, yaya za ka tsallaka ka je kana kallon wani wanda ɗalibi ne na ƙasa? Kamata yi ka fara da shugabanka. Shine wanda idan ka masa gyaran akwai al'umma a ƙasansa da yawa na ƙungiya wanda za su iya ƙaruwa. Daga nan sai ka ɗauko na ɗalibi ka zo ka ci gaba da ɗora daga inda ka tsaya. Sai ka ɗauko na ɗalibi ka ci gaba daga inda ya tsaya. Falillahi alhamdu. Amma a mana gyara, a taɓo kuma gyaran wa? Gyaran shugaba. A mana gyara, a taɓo gyaran shugaba, tunda shi ma yanzu gyaran nan wata da'awa ce mai cin zaman gashin kanta. To alhamdulillahi, a ɗora mu, mu kuma za mu ɗoro shugaba. Ku ɗora mu, ku kuma ɗauro shugabanku. Yawa, wannan zai ba da fa'ida matuƙa sosai, insha Allahu ta'ala. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya samu dace.
'Yan ƙungiya, Allah maɗaukakin sarki ya shirye ku, Allah ya maida ku kan tafarki na ƙwarai. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da gabcin ƙungiyanci. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ka raba mu da son rai. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mu daga sharrin son zuciya. Allah maɗaukakin sarki ka raba mu da muguwar baƙar hasada mara amfani. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka ƙara mana ikhlasi da istiqama. Wannan jumla ce itiradiyya. Jama'a, je a saurara, ashabu tasihat su je su saurari wannan huɗuba. Ina da wasu, insha Allah ta'ala, in ta kama, in buƙata ya kama na a haska, in Allah da za iya haskawa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.